نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ji kansa da rahma. A wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Talata don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 166 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, a aya ta 185, afwan, mun tsaya aya ta 185, faɗin Allah ta'ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Yau za mu tashi farkon aya ta 186, faɗin Allah ta'ala: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama bayani game da azumi da hukunce-hukuncen azumi, don Allah ya nuna mana cewa lokacin azumi lokaci ne na karɓar addu'a, lokaci ne da ya kamata bayi su dage da addu'a. To sai Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana matsayin roƙonsa subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya ce idan bayina suka tambaye ka, ya kai ma'aikin Allah, game da ni, fa inni qarib, ni ina nan dab da su, ina nan kusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Amma Allah ce falyastajibu li, su ma su ƙoƙari su amsa min nawa kiran, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, ko za su shirya zuwa ga tafarki na daidai. Wannan ayar tana magana ne akan kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala da bayinsa. Amma wannan wani irin kusanci ne? Tunda Allah ce fa inni qarib, ina nan tare da su. Ma'ana Allah ta'ala yana nan tare da bayinsa, yana nan dab da bayinsa, wato ta fuskar yana ganin su, ta fuskar yana jin su, ta fuskar ya san halin da suke ciki. Kamar yadda ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suke kyautatawa. Wannan ma'iyya ma'iyya ce ta ji da gani. Innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Wannan na nuna cewa da Allah ya ce yana dab da bayinsa, a nan Ibnu Ashur a cikin tafsirin sana'ar Tahrir wa Tanwir yana faɗan wata latifa ƙur'aniyya. Ya ce kalli ayar, asali manzala sallama shine wasila tsakanin Allah da bayi, saboda an ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka game da ni. Kaga bayin ba kai tsaye suka je gurin Allah ba, a'a, sun tambaye shi ne, suna tambaye manzala sallama, tunda kamar yadda ake faɗa wasu daga cikin sabon manzala sallama sun mai tambaya cewa Ubangijinmu a kusa yake mu gana da shi ko a nesa yake mu kira shi? To shine sai Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, Fa inni qarib. Ibn Ashur ya ce wannan lafazin da aka ce fa inni qarib, to yana nuni ne akan cewa ita addu'a, bawa in zai roki Allah, kai tsaye zai roki Allah, kuma kai tsaye Allah yake amsa masa. Shi sa a nan gurin Allah bai ce musu qul lahum fa inni qarib, ga ya musu cewa ina kusa ba, a'a, kawai sai magana da sunan take ce fa inni qarib, lalle ina nan dab da su. To wannan yana ma cewa addu'a in za ka yi, kai tsaye ka roki Allah. In ka roki Allah, Allah zai amsa ma. Abinda ake so wajen addu'a kawai ya zama kai mutum ne mai imani, kai mutum ne mai kiyaye dokokin Allah. In ka roki Allah, sai Allah ya amsa ma. Mu kalli hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim, cewa a waɗansu mutane suka yi tafiya, a hanyar ta dawowa gida dare yayi kuma ga ruwa. Da haka sai suka ga wani kogon dutse, suka ce mu shiga wannan kogon dutsen mu fake. Da suka shiga wannan kogon dutse za su fake, sai wani dutse ya gangaro daga sama kawai sai rufe ƙofa. An ɗauke ruwa, gari ya waye, za su ci gaba tafiya amma ba ƙofa saboda katon dutse ya tare wannan ƙofa. Kowanne daga cikin su ya ce to abin da za mu, wani ba da shawara ya ce kowa ya roƙi Allah da aikin da ya san ya yi don neman yardar Allah. Wannan ya ce ya Ubangiji, ka san ina da iyaye, ina zuwa na tatso madara. In na tatso wannan madarar ba na fara ba kowa sai iyayena, sai na ba iyayena sannan zan ba sauran family na. Na tafi neman wata bishiya wata rana, na dawo na tatso wannan, wato na tatso wannan madara, amma sai ne dare. Da na zo sai na tara iyayena sun yi bacci. Ni kuma ba zan iya ba wa kowa ba sai na fara ba iyayena. Ga 'ya'yana ƙarƙashin diga-digina suna ihu da kukan yunwa, amma ba zan iya ba su ba kuma ba zan iya tashin iyayena daga bacci ba. Sai da na jira iyayena suka tashi daga bacci, na ba su suka sha, sannan na ba wa 'ya'yana. Ya Ubangiji, in ka san na yi wannan dan neman yardar ka, Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Sai dutse ya dan matsa. Dan ya zo ya ce ya Ubangiji, ka san ina da wata cousin sister, wani baffa na yana da 'ya. Duk duniya ba macen da Allah ya jarrabe ni da santa irin wannan yarinya. Na yi ƙoƙarin na yi zina da yarinyar nan amma ta ƙi yadda. Wata rana buƙata ta kama ta ta taho gurina, ta yadda ne zinar da ita in ba ta kuɗi. Na ɗauki kuɗin na bata. Har na je zan kwanta a kanta, ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka huda zobe sai da haƙƙin wannan zobe, kada ka huda zobe sai da haƙƙin wannan zoben. Ya ce sai na ji tsoron Allah, sai na fasa yin wannan zinan, na ɗaga ta, sannan kuɗin ma na ban mata. Ya ce ya Ubangiji, in ka san na yi wannan ne don neman yardar ka da tsoronka, Allah ka buɗe mana. Sai Allah ya ɗan buɗe. Mutum na uku ya ce ya Ubangiji, ka san na taɓa ɗaukan wasu sun min aiki, kowa na biya shi banda mutum ɗaya. Shi wannan mutumin ya tafi bai tsaya ya karɓi haƙƙinsa ba. Na ringa haɓaka wannan haƙƙi nasa, sai ga shanu, sai ga dabbobi na ni'ima, sai ga kaza, sai ka kaza. Mutumin nan wata rana ya zo ya ce in ba shi haƙƙinsa. Na ce duk abin da kake gani a can gurin naka ne, tafi da shi. Ya ce amma malam, kar ka min izgilanci mana bayan na san kuɗin da nake bin ka. Ya ce duka ne. Mutumin ya ɗauka ba gaskiya ba ne, sai da ya ga ya kora ya tafi sannan ya tabbatar nasa ne. Shi ne ya ce ya Ubangiji, in ka san na yi wannan ne don neman yardarka, Allah ka buɗe mana ƙofa. Da haka wannan dutsen gaba ɗaya sai ya kauce, mutanen suka fito suka yi tafiye su. To da haka sharaɗin Allah ya karɓi addu'a ka zama mutumin kirki mai tsoron Allah. To in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, sai Allah ya amsa ma. Shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Hadisi ya inganta cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sahih Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari. Wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya. In suka hau tudu za su yi kabbara, za su yi tasbihi. In sun yi tudu su yi kabbara, in sun yi ƙasa su yi tasbihi. Haka suka ringa ambaton Allah, suna kabbara, suna daga sauti, suna kabbara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya ayyuhan nasu arbi'u ala anfusikum, ya ku mutane ku jiyar da kawukanku, ma'ana ku daina kwarmato, ku jiyar da kawukanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba. Wanda ba kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ba kuma wanda baya nan ba ne, ba wanda ya nesa ba ne. Innama tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani ne. Innal ladina tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati, wanda kuke kiran nan, a ce kana kan dabbarka, Kaga kana kan dabba, to kusancinsa da kai yafi kusancinka da wuyayen dabbarka, ma'ana yana nan kusa da kai. Sai ce ya Abdullahi ibn Qais, wannan shine sunan Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, ala uallimuka kalimatan min kunuzil janna? Yace bana sanar da kai wata kalma, ita wannan kalmar wato taska ce daga cikin taskokin aljanna, ita ce la haula wala quwwata illa billah. To kaga Allah yana kusa da ku da iliminsa da jinsa da ganinsa, ba sai kayi kwarmato ba. Shi sa a cikin wurin zikiri Allah maɗaukin sarki sai da bayanin ka yi abu na ka kira Allah ƙasa-ƙasa don yana nan dab da kai. Wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, ka ambaci Ubangijinka a cikin ransa kana mai kankan da kai ga Allah, kana mai tsoronsa, kana mai ɓoye wannan zikiri. Wa dunal jahri min alqawli, ba kana mai bayyana magana ba, bil guduwi wal asali, da safiya da mareci. Wala takun min al-ghafilina, kada ka kasance daga cikin gafalallu wanda ba sa zikiri. To wannan ya hana kwarmato da zikiri. Duk wanda ya zo yana zikiri yana ihu, to wannan ba Allah yake ambata ba, ra'ayinsa yake bi. Amma in zaka kira Allah ko zaka ambaci Allah, to ana so ka ambaci Allah kana mai kankan da kai kuma kana mai ɓoyewa. Har malamai suna ganin cewa ai shi Allah Tabaraka wa ta'ala inda ka zace shi ma a nan yake, domin haka ya faɗa a cikin hadisi na kudusi cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina inda bawa na ya zace ni kuma ina tare da shi idan ya kira ni. Kaga shine fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Daka in dai mutum ya roƙi Allah, to Allah ya alƙawarin zai amsa ma. Shi sa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah baya karya alƙawari. In kaga ba amsa ma ba, ko dai baka kira Allah din ka roƙe shi ba, ko ka saba wa ladubba na addu'a, ko kuma kana daga cikin mutanen da suke da yawan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan zai iya sa addu'a ka bata karɓu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yastahyi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khairan fayaruddahuma kha'ibatayn. Allah yana jin kunyar bawa an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi, Allah ya shimfiɗa hannunsa haka yana roƙon Allah, to Allah yana jin kunya shi wannan bawan ya dawo da su a kaskance zero, bai bashi komai ba. In dai ka roƙi Allah, Allah zai amsa ma. Shine ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan mun kalli hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda hadisi ne hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin yaɗu Allah azza wa jalla bi da'wa, babu wani mutum da zai roƙi Allah da wata addu'a, laisa fiha ithmun wala khati'atu rahimin, wannan addu'ar ba addu'a ce ta sabo ba, ba yanke zumunci ba ne, illa atahu Allahu biha ihda thalathi khisalin, sai Allah ya amsa mai wannan addu'a ta hanya guda uku. In dai ka san ka roki Allah, to Allah ba zai baka bai amsa ma ba, zai amsa ma ne ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku. Imma an yu'ajjila lahu da'wata, ko dai Allah ya gaggauta abin da ka roƙa ya baka. Ka roƙi gida, ka roƙi mota, ka roƙi lafiya, ka roƙi zuwa hajji, ka roƙi ‘ya'ya na gari, ka roƙi mata ta ƙwarai, to wannan abin da ka roƙa nan take kana roƙa sai Allah ya baka, shine hanya ta farko. Idan kuma Allah bai ma wannan ba, wa imma an yaddakhira halahu fil ukhra, abin da ka roƙa sai Allah ya ajiye ma shi sai ranar lahira. Ka roƙi gida sai Allah ya baka a gidan haya kai ta wahala ana watsu ma kaya waje, amma kana zuwa aljanna kuma sai an ma wani katin gida a ce ka shiga, kaga Allah ya amsa addu'a ka. Muna gane ha? Ka roƙi yaya ba a baka ba sai ka je can a baka wildanul mukhalladun. Ka roƙi wadata nan ba a baka ba sai ka shiga aljanna wurin da inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha.
Mana duk abin da ka roƙa ɗin, ko dai Allah ya baka ainihinsa a gidan duniya, ko kuma Allah ya ajiye ma shi a ina? A ranar lahira. To hanya ta uku da Allah ke amsa addu'a, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kawar ma da wani sharri gwargwadon darajar abin da ka roƙa. Ka roƙi Allah ya baka gida, a cikin ƙaddararka akwai kayan hanyar Abuja, kidnappers za su ɗauke ka, kuma a ce a kawo miliyan 50. To kai kuma kayi addu'a, sai Allah ya kawar da wannan kidnappers ɗin da gare kai. Kuma abin da ka tashi ka roƙi Allah wani abu daban, to sai Allah ya bai baka wannan abin da ka roƙa ba, amma waccan ƙaddarar taka sai Allah ya canja ta a hana kidnappers ɗin su ɗauke ka, akan ƙa'idar yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Sai Allah ya shafa waccan ƙaddarar, sai ya rubuta ma wata saboda wannan addu'a taka. Shi sa mumini kar ya zauna baya addu'a, kai ta addu'a kana roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi cikin al-Adabul Mufrad, ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Kuma idan kana da buƙata, in kana da buƙata ka roƙi Allah, Allah zai amsa ma. Kowace irin buƙata ce. Wani sai zai ce ai ba roƙon Allah kuɗi, ana roƙon Allah kuɗi. Ka roƙi Allah kuɗi ya baka dukiya mai yawa mai albarka, wanda za ta sa kai kula da iyalinka, ka kula da al'umma, ka kula da addini. Duk ana roƙon Allah. Ka roƙi Allah, ka faɗi sunan kuɗi in kana so, ka roƙi Allah, Allah zai baka. Shi Allah mawadaci ne, komai ake roƙonsa. In dai abin da Allah ya kaddara zai yiwu ne, ka roƙi Allah gida, ka roƙi Allah mota, ka roƙi Allah kuɗi, ka roƙi Allah haji, ka roƙi Allah lafiya, komai ne matsalarka roƙi Allah. In bala'i ma ka shiga, roƙi Allah, Allah zai yaye ma. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'a. Allah ya ce waye yake amsa wa mabukaci idan ya kira shi, wa yakshifu su, waye yake yaye bala'i da musiba da dukkan wani abin damuwa. Allah ne ke yin wannan. To Allah yana karɓar addu'a bawa, lalle ka roƙi Allah. Naka sabai da manzo Allah ya gaya musu wannan, kalu sai suka ce idan nukthir, gaskiya tun da haka ne, in dai mun yi addu'a sai an karɓa ta hanyar wannan hanya guda uku, wallahi za mu yawaita yin addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce Allahu akthar, Allah ya fi addu'a ku yawa. Duk addu'ar da zaka roƙa, ka yi tambaya miliyan, Allah sai ya biya ma ita so miliyan, saboda shi Allah mawadaci.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ya ce ya ku mutane, lalle ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi Allah shi ne mawadaci abin godewa. Allah yana da komai. Idan mun kallo na hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Ana amsa wa kowannen ku addu'a sa matuƙar bai gaggawa ba. Menene gaggawa? Da dinga cewa da'autu falam yustajab li, ni na roƙa na roƙa ba a biya mun buƙata ba. A'a, ya manta ta wannan hanyoyin guda uku ake biya masa bukatun nasa. A wani hadisin da ya zo cikin Muslim kadai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Allah yana amsa wa bawa dukkan addu'ar da yi, matuƙar bai roƙi Allah sako ba, matuƙar ba yanke zumunci yayi ba, matuƙar kuma bai gaggauta ba. Sabai suka ce wamal istijal ya Rasulallah, menene gaggautawar? Qala, sai ce ya kulu, mai addu'a ya ringa cewa qad da'awtu falam ara yustajabu li, na yi addu'ar nan ni ban ga ana amsa mun ba. Daga nan sai ya ɗebe ƙauna, sai ya daina addu'a. To kabbawa ya wannan hanyoyin nan guda uku da su ake amsa ma. Eh, zaka roki abun, in Allah ya so sai ya baka shi. Zaka roki abun, in Allah ya so ba zai baka shi a duniya ba, sai ya ajiye ma sai ka je aljanna. Hanya ta biyu, zaka roki abu kaza, Allah ba zai baka shi ba, amma zai tunkuɗe ma wani bala'i, saboda Allah baya barin hannun bawa ya dawo zero a wajensa. To hikimar wannan a ratso da wannan ayar cikin hukunce hukuncen azumi shine dan bayin Allah a wannan watan su dage da addu'a. Muna cikin halin damuwa da yawa daga cikin al'umman musulmi ko kuma al'ummar ƙasa suka rasa abin da za su ci. Wani yakan rasa tun bara. Na san an sha yi min waya, malam ya ce a mun fatawa, malam mu za mu yi azumi amma ba mu da abin da za mu buɗe baki da shi. Wannan a bara kenan. To yanzu kuma ya kake tunani? Kuma kullum abin da shugabanninmu suke gaya mana shine Wai waɗanda za su ce ma ai muna haihuwa da yawa ne, shi sa muka tara mutane da yawa muka kasa kula da su. Amma sai ka tambaye su cewa in ka kwatanta mutanen Najeriya da mutanen China, su waye suka fi yawa? Yan China suna wahala ne? Da mutanen Najeriya da mutanen India, su ne suka fi yawa? Da haka ba matsala ce ta haihuwa ba, matsala ce ta Allah ya ba mu shugabannin da ba su da tausayi. Abin da shugabanni kawai suke so shine su kalli lalitar gwamnati su ɗebi abin da za su ɗiba. A ƙasar nan fa aka samu shugaban banki ya je ya buɗe account kusan 600, kuma dukkan wannan za a ɗibi kuɗin sata ne a sa. Wani ɗan majalisa ya fito ya ce shi wannan shugaban bankin ya ɗebi kuɗin da ya fi Najeriya kuɗi, ana mai musu, amma yanzu kowa ya gaskata. Shubha ta biyu da suke kawo, sai su ce ma wai kamata kunu yi walla alaikum. Wannan fara babban hadisi ne, ba hadisi ne ingantacce ba. Ibn Hajar ya magana a kansa, Albani ya magana a kansa, da yawa daga cikin malaman hadisi sun yi magana a kansa. Hadisi ne rubabban hadisi, bai inganta ba. Amma sai a ce wai yadda kuke waƙa shugabannin ku za su. A'a, in kaga al'umma ta lalace, shugabanninta ne suka lalace. Shi talaka doka yake bi. Yau da za a so a ce an sa doka a garin Kaduna, kar wanda ya fito daga 6 na safe zuwa 6 na yamma, duk yin wanda mutum yake ci ba zai fito ba sai dai ya zo ƙofar gidansa. Saboda shi shugaba doka yake. Ta inda ku gane doka, ku kalli zamanin corona. Zamanin corona haka aka hana mutane sallar Juma'a, suna zuwa su yi? Ba sa yi. Aka hana su fita, suna zuwa su fita? Saboda su talakawa doka suke bi idan an sa musu. Da haka shugabannin suka lalace, suka sace dukiyarmu, suka talauta ƙasar, suka ciyo bashi, sannan su zo su ce kuma wai mu ne ma muke da matsala. Wallahi har yanzu da a ce resources na Najeriya za a yi amfani da su yadda ya kamata, da Najeriya ba za ta kasance a cikin wannan halin ba. Amma zuwan wannan gwamnatin an ba da palliative na biliyan 5, waye gani a cikinku? Yanzu ana faɗa cewa an ba da na biliyan 30, to yana ina? Yana ina? Amma sai a zo a ringa cewa ai talaka kaza kaza. Shi ai duk mutumin da ka gani a duniya, kafin ya zo duniya sai an rubuta arzikinsa. Hadisi cikin Bukhari da Muslim, in kai wata 4 za a rubuta ma ajalinka da arzikinka da aikinka da kai dan wuta ne ko dan aljanna. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce ba wata rai da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. To kaga mu abin da muke gani, arzikin mu Allah ya ba mu shi a hannunsu, su kuma sun sace akan ka'idan nan ta rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Amma ko ba komai da inna rabbaka labil mirsad. Za a je lahira, duk wani shugaba ya ji tsoron Allah. Duk wata naira, duk wata dala, duk wani kuɗi, duk wani kadarar gwamnati da ka sace ka mai da shi naka, za ka je ranar alkiyama za ka biya. Saboda ranar alkiyama za a yi hukunci a kisasi. Kai hatta akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho sai an yi hukunci a ranar alkiyama. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Sannan ranar alkiyama abin da za mu tuna wa shugabanni shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu ya ce kun san waye za a yi wa taflisi a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce wanda ba da shi, bai da kuɗi, bai da kadara. Annabi ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama, mutum ne zai zo ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi zumunci, ya yi biyayya iyaye, ya tara lada mai yawa. Wannan ladan ya yi qualifying sai je shiga aljanna. Sai dai ya zagi wane, ya yi gulmar wane, ya ci mutuncin wane, ya daki wane, ya sace dukiyar ƙasa, ya saci ta local government, ya saci ta state, ya saci ta federal government. To daga nan za a zo a fara biya. Wannan da ka zaga a ɗebo ladanka gwargwadon zagin da ka masa a bashi. Wannan da ka ɗauko ladanka gwargwadon dukan da ka masa a bashi. 'Yan ƙasa da ka sace musu dukiya a matakin local government, a ɗauko ladanka a ba su. A matakin state, a ɗauko ladanka a ba su. Annabi sallama ya ce har sai mutum ya zama ba shi da sauran lada, amma ba a gama biyan mutane ba. To ya za a yi? Waɗannan da ba a biya ba sai a ɗauko zunubinsu gwargwadon cutar da ka musu sai a lafta ma. Wannan ma sai a ɗauko zunubinsa gwargwadon cutar da ka masa sai a lafta ma. Manzala sallama ce da ƙarshe kuma sai waye gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Naka shugabanni ji tsoron Allah. Wannan rayuwar takaitacciya ce. Rayuwa kala uku ce: akwai rayuwar duniya, akwai rayuwar barzakh, akwai rayuwar lahira. Rayuwar duniya ba ta da yawa, shekara 100 ne zuwa 150. Duk nan in ka zo bayan shekara 100 nan gurin duka babu.
Duk mun mutu. Amma in ka je barzakh za ka iya shekara 1000 a barzakh. Sannan in ka gama rayuwar barzakh aka tashi alkiyama, to kuma a wannan za ka iya shekara miliyoyi don babu iyaka. To kar ka yadda akan wannan gajeriyar ka lalata mai tsayi na farko da mai tsayi na biyu, sai dai in baka yi imani da abin da ake faɗa ba. Muna gane ha? Da haka mu dage da addu'a a cikin wannan watan akan halin da muke ciki, Allah ya yi mana. Mu yi addu'a shugabanninmu Allah ya shirye su, mu ma kuma Allah ya shirya mu. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lisa'imi inda iftarihi da'watun mustajaba. Duk wani mai azumi idan ya zo buɗe baki yana da addu'ar da Allah zai karɓa masa. Kar ka yadda kai buɗe baki ba kai addu'a ba. Ka roƙi imani, ka roƙi tabbata akan gaskiya, ka roƙi arziki, ka roƙi 'ya'ya na gari, ka yi wa shugabanni addu'a Allah ya shirya su, ka roƙi Allah ya yaye mana wannan halin da muke ciki. Duk lokacin da ka zo yin buɗe baki, Allah zai amsa addu'ar ka matuƙar ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ina amsa addu'ar mai addu'a idan yayi addu'a, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Wasu malamai suka ce ma'anarsa shine idan bawa yayi aiki to ni kuma zan amsa mai in bashi lada. Amma ka'idar falyastajibu li, ni ma su amsa mun nawa kiran na tafiya akan hanyar addini, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, ko Allah madaukin sarki ya shiryar da su. Abdullahi dan Amr dan As, saboda ya san a lokacin buɗe baki in kai addu'a Allah zai karɓa, in za a yi buɗe baki sai ya tara iyalinsa da 'ya'yansa, matansa da 'ya'yansa, duk wanda yake gidansa, ya ce kai ku zo, wannan lokaci ne na addu'a, ku zo mu yi addu'a don Allah ya amsa mana. Da haka a gida in za a sha ruwa, 'ya'yanka da matanka ka sa su yi addu'a, kuma daga ciki su sa ka a addu'a. Kowa ya sa a mai addu'a, 'ya'yanka su ma addu'a, matanka su ma addu'a, iyayenka su ma addu'a. Wannan iya daga cikin amfanin ka tara iyali da yawa. Matukar kana da damar da zaka tara iyali da yawa, ka tara, don ya zanto cewa ku ringa yin addu'a kuna aiki na gari. Wannan zai haɓaka ladanka a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم، أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم، فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Nam Albara ibn Azib yana faɗi cewa lokacin da aka saukar da yin azumin Ramadan, sai ya kasance asali wato sahabbai a wannan lokacin a ka'idar wannan azumin shine ba za su kusanci iyalansu gaba ɗaya ba a cikin watan Ramadan. Aka hana kowa ya sadu da in Ramadan ya zo to ka daina mu'amala da iyalinka har sai Ramadan ya wuce, kamar yadda Albara'u ya faɗa. To wannan sai ya sa wasu daga cikin mutane suke ɗan ha'inta kansu, su ɗan fake su je su yi wani abu daban. Sannan idan mun kalli hadisin Bara, wanda hadisi ne da ke cikin Bukhari, ya ce sahabban manzan Allah sallama sun kasance idan mutum yana azumi Idan ya sha ruwa, idan ya bacci kafin ya sha ruwa, ga lokacin shan ruwa yayi, sai mutum ya bacci ya ɗebe shi kafin ya sha ruwa, to shi kenan ba zai ci komai ba sai kuma shan ruwan gobe. Muna gane ha? To sai aka samu wani sahabi ana kiransa Qais ibn Sirmat al-Ansari. Qais ya kasance yana azumi, kuma a wannan ranar ya je gonarsa yayi aiki. Wanda yake aiki a gona ya san wahalar aiki a gona, akwai gajiya. Ya je yayi aiki, amma lokacin da ya zo gida zai yi buɗe baki, matar sai ta ce to bari ta je ta ɗan kawo masa abin da zai amfani da shi. Ya tambaye ta, kuna da wani abu? Ya ce eh, bari na je na kawo. Kafin ta je ta ɗauko ta kawo masa, bacci ya kwashe shi saboda gajiya. Kaga ba shi da halin ya ci wani abinci kuma sai yaushe? Sai gobe. Bai da halin ya mu'amala da iyalinsa sai yaushe? Sai gobe daidai wannan lokacin. To haka ya ci gaba da yin azuminsa. Da haka mata tana zuwa ta ga bacci, ta ce kai canka. Da haka rana tana kaiwa rabi kamar 12, kawai sai ga ya faɗi ya suma. Mutane suka kewaye shi. To kaga wannan akwai takura a ciki. Muna gane ha? Madama an ce almashaqqatu tajlibu at-taysir. Wani lokacin wahala ta kan sa shari'a kuma sai ta yi sauƙi. To a nan gurin shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Mana an halatta muku a daren azumin ku arrafathu. Abdullahi dan Abbas zai ce ma'ana arrafathu a nan shine mai shine aljima. Har Abdullahi dan Abbas zai ce shi Allah madaukin sarki yana da kunya, kinaya yake. Muna gane ha? Abdullahi dan Abbas kamar yadda yake cikin tafsirin al-Imam al-Baghawi Ma'alimut Tanzil yake cewa Allah yana da kunya. Akwai kalmomin da Allah yake amfani da su a cikin Alkur'ani, jima'i yake nufi amma baya faɗar jima'i ƙarara. Misali kamar arrafath, kamar al-ifda, kamar al-mubashara, duka wannan Allah yana nufin jima'i ne da su, amma Allah baya faɗa saboda Allah mai kunya ne. Shi sa kai ma in kana da wasu kalmomi da zaka iya amfani da su wajen dukkan wata kalma da take akwai abu, akwai kunya a ciki, to sai ka ɗan janye mata. To anan sai ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum, an halatta muku saduwa da iyalinku a cikin daren ku na azumi. Kaga a cikin daren ko kai bacci zaka iya ci, zaka iya sha, kuma zaka iya saduwa da iyalinka. Allah ce hunna libasul lakum, matanku sutura ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma kuma sutura ne a gare su. Wasu daga cikin malamai suka ce sutura ne a gare ku kuma sutura ne a gare su, saboda me? Saboda asali hikimar yin aure shine don kar ka faɗa masaban Allah. Sai ka je ka auro wacce shari'a ta ce ka aura, amma abin da mai neman mace a waje yake yi, ita ma wannan ta gidan shi wannan abin kake yi da shi, amma shi wancan akwai tozarta, shi kuma wannan akwai ma alfahari da murna a cikinsa. Kaga ta zama ma sutura, ka zama mata sutura, saboda wannan alaƙar da kuke yi ta saduwa da ita, ba wanda zai aibata ta da ita, kai ma ba wanda zai aibata ka da ita. Saboda me? Saboda aure ne ya haɗa ku, sai ta rufa ma asiri, kai fa ka rufa mata. Amma waɗanda suka haɗu a hanyar banza, to kaga wannan za ta tozartar da kai, za ka tozartar da ita. Sannan ita mata a gurin ɗan adam rufin asiri ne a gurin mazaje, kamar yadda mazaje rufin asiri ne a gurin mata. Wasu ka fassara cewa hunna lihafun lakum wa antum lihafun lahun, ku mayafinsu ne, su ma mayafinku ne. Ma'ana dai mace sutura ce a gare ka, kai ma sutura ce a gare su. Kuma ita mace nutsuwa ce a gare ka, kai ma nutsuwa ce a gare ta. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Kaga wa ja'ala minha zawjaha ay wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Da haka so da yawa za ga mai aure za ga shi yana da nutsuwa, yana da hangen nesa, yana da tunani. Amma kana neman zafin kai, to ka samu matashi gauro. Yanzu aka ji ana bai ce ai ba wanda ya isa, to kuma ya aure zai daina cewa ba wanda ya isa.
Muna gane ha? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san cewa lallai ku kun kasance kuna ha'intar kanku. Ta wace hanya? Ta wancan hadisin da Albara ya faɗa cewa an haramta musu saduwa da iyali a Ramadan gaba ɗaya, sai waɗansu suke ɗan zagayawa su wani abu daban. Ana kawo kissa Umar ɗan Khattab, amma wannan riwaya ce da'ifiya kamar yadda malaman hadisi suka faɗa, amma dai wannan ita ce ingantacciya. To sai Allah ce ya san wasu daga cikin ku sun kasance suna ha'inta kansu ta hanyar mai an hana su amma sun kasa jurewa, sai su je su yi wata mu'amala da iyalinsu. To sai Allah ce fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, kuma Allah ya yi muku afuwa. Dan haka fal'ana bashiruhunna, yanzu ku tara da su a cikin daren Ramadan ɗin. Daga nan ya halatta cewa a Ramadan, in dai bayan shan ruwa ne zuwa alfijir ya keto, ɗan adam yana da damar ya ci, ya sha, ya kuma sadu da iyalinsa. Shine fal'ana bashiruhunna, yanzu ku sadu da iyalanku a cikin dare ɗin. Sannan waftagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta muku. Wanda daga cikin malamai suka ce abin da Allah ya rubuta shine ‘ya'ya. Ma'ana suka ce wannan kalmar tana ishara ne zuwa ga saduwa da iyali. Shine wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku shine na ‘ya'ya ta hanyar mu'amala da saduwa da iyalinku, tunda baya da za a samu ɗa sai ta wannan hanya. Muna gane ha? Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi shine ar-rukhsa. Waftagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta muku minar rukhsati, na daga wannan saukin, ma'ana ku yi aiki da shi. Da daren Ramadan, da Ramadan gaba ɗaya baka da damar yin mu'amala da iyalinka, ko kuma a'a, in dai aka riga aka sha ruwa, kai bacci baka sha ruwa ba, to ba kai ba ci ba sha ba saduwa da iyali. Sai Allah ya ce an halatta muku a dare ku yi wannan. To sai wannan malamai suka ce waftagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku shine mai wannan saukin, ma'ana ku yi aiki da shi. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da ma kataballahu lakum shine lailatul qadari. Ma'ana a cikin azumin Ramadan, waftagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta muku ya rubuta muku na daren lailatul qadari. Ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na daren lailatul qadari dan ku dace da shi, domin daren lailatul qadari daidai ke da shekara 83. Muna gane ha? Yanzu a ce ka dace da daren lailatul qadri ka yi ibada a cikinsa, to duk ibadar da kai sai ka yi shekara 83 kana irin wannan ibadar kafin ka kamo wanda ya a daren lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi shahr, ya fi wata dubu, wata dubu kuma shekara 83 ne da wani abu. Shi sa malamai ke magana. Ga wancan hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce ba wasu kwanaki da aikin alkhairi ya fi soyuwa a gurin Allah sama da kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To kuma muna da goman ƙarshe na cikin Ramadan. Wannan yasa malamai suka yi saɓani, wai da goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja wanne ne ya fi wani? Wasu daga cikin malamai na daga cikin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka ce ba za a ce wani ya fi wani ba, sai dai ana maganar dare ne. To ba dararen da suka kai kwanaki 10 na Ramadana kima da daraja, saboda lailatul qadri khairun min alf shahr. Amma ana nufin yini ne, to babu yinin kuma da ya kai yinin 10 na farko na cikin Zulhijja, saboda a cikin wannan akwai mai akwai ranar Arfa. Muna gane ha? To shine waftagu ma kataballahu lakum, sai ce wakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha da daddaren nan har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare, min al-fajr, na daga hudowa al-fajr. To idan mun kalli hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa abu na farko abin da malamai ke ambata shine Allah maɗauki sarki ya halatta ci da sha da kuma saduwa da iyali kamar yadda ya gabata a cikin dare, wanda da a baya a cikin Ramadan wannan haramun ne, ba daidai ba ne, amma daga baya Allah ya halatta da wannan aya da ke cikin suratul Baqara. To da Allah maɗauki sarki ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare.
To wasu daga cikin sahabbai abin da suke sai samu igiya guda biyu, bakar igiya da farar igiya, sai sa ƙarƙashin fulo. Mutum zai zo da yana sahur, ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, sai gari ya yi haske, ya gane wannan igiyar fara ce, wannan igiyar baka ce, sai daina ci. Haka sahabbai suka dinga yi. Haka Adi ibn Hatim Ta'i ya faɗa. Adi ibn Hatim Ta'i yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka ta wakulu washrabu, sai yake cewa amattu ila ikalaini, sai na je na sami igiya guda biyu, ahaduhuma aswad wal akharu abyad, ɗaya baka ɗaya fara. Faja'altuhuma tata wisadati, na sanya su a ƙarƙashin fulona. Faja'altu anzuru ilaihima, falamma tabayyana li al-abyad min al-aswad amsaktu. Kawai na ringa cin abinci na, sai in dan daga in duba in ga dai ai ban gano fara ba, ban gano baka ba, sai in ci gaba da ci. Sai da gari ya haske na gano wannan fara ce, wannan baka ce, sai na daina ci. Falamma asbatu sun falamma asbatu gadautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka wayi gari na je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu billadhi sana'atu, sai na bashi labarin abin da na aikata. Na ce ya ma'aikin Allah, ni fa dan ne aiki da wannan ayar, igiya biyu na samu, baka da fara, na sa sa a ƙarƙashin fulu, ina cin abinci na, ina daga in duba, ina ci ina daga a duba. Sai da gari ya dan ya haske na gane cewa wannan ita ce fara, wannan ita ce baka. Daga nan sai da ne da ci. Muna gane ha? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, wannan fa ana nufin duhun dare da duhun alfijir, da hasken alfijir. Ana cikin duhun dare, idan alfijir ya keto, to daga nan zaka daina cin abinci. Muna gane ha? Amma a hadisin Sa'ad ibn Sahal as-Sa'idi shi ma ya faɗi cewa wa kana rijalun idza aradu as-sawma rabata ahaduhuma fi rijlaihi al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad. Wanda daga cikin sahabbai da suke yi, mutum sai ya daura kafar sai bakan igiya da farar igiya, kawai sai ya ci gaba da abinci. Fala yazalu ya'kul, ba zai gushe ba yana ta cin abincinsa, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai ya gane cewa wannan fara ce, wannan baka ce. Sai Allah ya saukar da wannan karashin wannan ayar, ya ce min alfajiri. Da haka ba na igiya ake nufi ba, na alfajir ake nufi. Da wacce aka fara saukowa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Wannan yasa suke nemo igiyoyin nan. Amma da aka tun cewa ba su fahimci ayar ba, sai aka saukar da min alfajiri, na alfijir ake nufi. In hasken alfijir ya keto, duhun dare ya tafi, to daga nan zaka daina cin abinci. Muna gane ha? Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan sai ku cika azumin ku zuwa dare. Malamai suke cewa da Allah ya magana akan wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, wannan yana nuni akan ana wato yin sahur mustahabbi ne. Kar ka yadda ka zama daga cikin irin mutanen na aini bana sahur, ba burgiya ba ne ka ce aini bana sahur. Shi fa ibada mu fahimci cewa ba wai takura wa kai ne ibada ba, a'a, yin abin da Allah yake so akan yadda Allah yake so shine ibada. Muna gane ha? Addinin musulunci addini ne na sauƙi, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba samu kunci a cikin addini ba. To don haka ana son yin sahur. Shi sa inganta cikin Bukhari da Muslim, manzala sallama ya ce tasaharu, ku ringa yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin cin sahur akwai albarka. Waye baya son albarka? Kaga duk mai son albarka, to a cikin sahur akwai albarka, ka ringa yin sahur. An mun kalla hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari. Bambanci abin da ke bambanta azumin mu da azumin Ahlul kitabi, kaga ko da yaushe Allah yana cewa mu saba musu, to abin da ke bambanta azumin Yahuda da Nasara da namu azumin mu musulmi shine cin sahur da asuba. Shi yasa wani hadisin ya nuna cewa in ma baka cin abinci ko ruwa ne ka sha da sunan sahur. To shine sai Allah ce thumma atimmu siyama ila layl. To idan kun yi sahur daga nan kuma za ku cika azumin ku ne zuwa dare. To wani irin dare ake nufi? Shine farkon dare, ba kamar yadda in shi'a suke ɗauka cewa wai har sai taurari sun fito sannan ake yin buɗe baki ba. Wannan bid'a ne, wannan bid'a ne. Ya inganta daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Idan rana ta nan ta faɗi, nan ya fara yin duhu, rana har ta faɗi kuma, to faqad aftara sa'imu, daga nan mai azumi zai sha ruwa. Abinda ake nufi kursin wannan ranar kewayenta, Ya zama ya ɓuya. In dai ya ɓuya, ya yi gurubi, ko an kira sallah ko ba a kira sallah ba, to wannan lokacin shan ruwa ya yi. Muna gane? Faduwar rana ake shan ruwa. Lokacin sallar magriba, rana na faɗuwa za a yi kiran sallah, lokacin shan ruwa ya yi. Shi san kalli hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki. Wani dan ya burge sai ya zo majalisa ya ce yau ban sha ruwa ba sai da naje tarawihi. To ka azabtar da kanka. Rana na faɗuwa azumi ya kare, sauran yunwar da ka sha ta banza ce wallahi, ba ruwan Allah. Rana na faɗuwa ka sha ruwa. In ka sai ka kai ƙarfe 8, ƙarfe 9 da sunan ibada, to ka ja kanka, ka jawo kanka. Kamar mutane ne za ga sun zo ana sallah ranar Juma'a, sai ga mutum kawai ɗauki goshin sa ya ɗora akan kwalta, ko shi mai imani. A tare da haka ba in ka bashi amana kuɗi zai iya ci, amma ya sa goshinsa akan kwalta, kuma wannan ba imani ba ne, zafin kai ne. In ka ce za ka yi addini da zafin kai, to za ka ringa cutar da kanka, cutar da kanka za ka ringa yi. Hatta tafsiri da kake gani ko ilimi, in ka ce za ka ringa yin da zafin kai, to za ka shiga matsala. Sai dai ka ringa fassara shi da abin da Annabi ya fassara ko sahabbai suka fassara ko magabata suka fassara, sai ka tsira. Muna ganewa? Sai ka tsira. To da haka yin buɗe baki, gaggauta buɗe baki na kawo alkhairi, kuma ana son mutane su ringa shi sa za ga an hana Wisal. Muna ganewa? To shine Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Da haka rana na faɗuwa ake shan ruwa, ba sai an jira taurari sun fito ba kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Allah ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada ku sadu da iyalinku, kada da ku yi wani abu na sha'awa da iyalinku alhali kuna itikafi a masallaci. Wani zai ce ai ba yadda za a da mace ta zo masallaci har mijinta yi wani abu da ita. A'a, hatta in kana cikin masallaci, yanzu mutumin da yake itikafi a masallacin nan aka ce nan gidansa ne, kuma a kaddara masallacin nan babu wajen biyan buƙata ta banɗaki, kaga zai ringa shiga gida yayi wanka, yayi fitsari, yayi bayan gida. To malamai suka ce ko da ka shiga dan biyan irin wannan buƙatar, to ba za ka yi wani abu na sha'awa da iyalinka ba. Ba za ta tawo kai hugging ta ko kai kissing ta ba, balle ma har ka je ka ce za ka sadu da ita, wannan ba zai yi ba. Shine wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Kada ku sadu da iyalinku, kada ku yi wani abu na sha'awa da su alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Kuma wannan gabar ta wa antum akifuna fil masajidi ita ce hujja da malamai wasu suka riƙa cewa duk wani masallaci za a iya yin itikafi, masallacin kamsu salawat da masallacin Juma'a duka za a iya itikafi. Haka wasu malaman suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, la itikafa, babu itikafi illa fi thalathati masajid, sai a masallatai guda uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Aksa. Wasu kuma suka ce a'a, ba a yi sai a masallacin Juma'a. Duk wannan malamai sun tattauna akan wannan. Sai Allah ya ce tilka hududullah, wannan iyakoki ne na Ubangiji, fala taqrabuha, kada ku kusance su, dan kusance su za ku tsallaka. Kadhalika, kamar yadda Allah ya muku wannan bayanin, yubayyinu ayatihi lin-nasi, yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, dan su samu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya inganta cikin Bukhari da Muslim cewa hadisin Safiya, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina itikafi a masallaci, Safiya ta zo kuɗin matarsa ta kawo mai ziyara, suka ɗan yi hira. Da suka ɗan yi hira, tashi zai raka ta. A cikin dare ne, iya cikin tafiya zai raka ta, ta kusa zuwa gida, sai ga waɗansu sahabbai guda biyu za su wuce. Suna ganin manzala sallama da Safiya, kawai sai suka yi gaggawa za su tafi. Manzala ya ce a ala kuma ku tsaya, ku tsaya. Ya kira suka zo kusa, ya ce wannan ku kalle ta, Safiya ce matata. Manzala sai salama fa ya ji tsoron zargi balle kai. Ya ce da su wannan Safiya ce matata. Suka ce subhanallah. Suka ce tsarki ya tabbata ya ma'aikin Allah. Sai ya ce musu innal shaitana yajri min ibn adam majriya dami.
Shaidan yana gudu a jikin ɗan adam irin inda jini yake gudu a jikinka. Wa inni khashitu an yakdhiba fi qulubikum shay'an aw qala sharra. Ina jin tsoron ka shaidan ya sa muku wani abu a zuciya ko ya kimsa muku wani sharri. Ku je ku ringa ba da labari a cikin duhu mun ga manzon Allah sai salama da wata mata. Ka san duk wanda ya gaya ma wannan to so yake a zarge ka. To abin da wannan hadisin ke fa'idantarwa shine kar ka yadda ka yi abin da za a zarge ka, kai kuma kar ka yadda ka zargi wani akan abin da ba dalili. Wanda ya ce ka'ida guda biyu da ake so ka rayu a kanta: kar ka yi zargi har sai abu ya tabbata shi shi ɗin ne, to sannan kake da abin magana. Shi ma in kai kaɗai ka sani game da wani, kakka tona mai asiri, akan ka'idar man satara musliman satara hulla. Kuma Allah ya hana ka bincike. Me yasa? Saboda Allah so yake kowa ya tsira da mutuncinsa. Yanzu duka masallacin nan da a ce Allah zai yaye mana sutura, kowa Allah ya tona kowa asiri akan ayyukan da ya yi ko yake yi ko ya taɓa yi, wallahi wani ko sallah ba za ka bi shi ba, ba ka bi sallah ba wani ko sallah. Amma sai Allah ya rufa mana asiri, muke ganin junanmu da imani da mutunci da daraja. To Ubangijinmu da in mun yi laifin shi muke saba ya rufa mana asiri. Kai me yasa ba za ka rufa mana asiri ba, ba za ka rufa kanka asiri ba, ba za ka rufa musulmi asiri ba? Amma mu burinmu shine mu je majalisa, ai wani yayi kaza, ai wani ya sake matarsa, wallahi duka ya mata ya sake ta, ai baya bata abinci. To duk wannan waye tambaye ka? Labarin ka ne? Ai wannan nan ina ganin shi da wata yarinya a kwana. To me kake nufi a ce mai mazinaci? Kai kar ka yadda ka je gurin da za a zarge ka, kai kuma kada ka yi zargi. Abinda Allah yake nufi shine a rufe asiri. Wata kissa ta sai na ta Annabi Musa alaihi salam, na ga mai littafin al-mashhur min ad-da'if wa ma yughni anhu ya kawo shi. Wata rana Annabi Musa suna cikin fari, sai suka tafi neman lada, an neman ruwa. Da suka tafi neman ruwa, irin addu'a ta neman ruwa, roƙon ruwa. Bayan sun yi addu'a, sun yi addu'a, Allah ya ce, ya kai Annabi Musa, ba zan amsa wannan addu'an na sauko muku da ruwa ba har sai wani mutum da yake cikin ku ya shekara 40 yana saba musu ya fito fili. Mutumin nan gaban sa ya faɗi, amma sai yake tunanin kuma ba shi ba ne. Ya tsaya ya ga ba wanda ya fito, ya ce to ni ne. Kuma shi baya so ya fito ya tozarta mutane san sun yi laifi, yayi laifi. Kawai sai ya shiga cikin mayafinsa ya sunkuya, ya ce, ya Ubangiji, na tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mu, Allah ka mun gafara, Allah ka mun afwa. Ya Ubangiji, a lokacin da nake yin laifin ka rufa mun asiri, balle yanzu da na gama. Kawai sai Allah ya zubo da ruwa. Da Allah ya zubo da ruwa, Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka ce ba za ka sauko da ruwa ba sai wani mutum da ya shekara 40 a cikinmu yana saba ma ya fito, kuma bai fito ba, kuma kayi ruwa. Ya Ubangiji, mai dalili? Kaga inda za a tambayi Allah dalili, in malami ya faɗa abin da ba a gane ba za a tambaye shi. In shehin ɗariƙa ya faɗi wata magana ba a gane ba, dole a tambaye shi ya kawo dalili. Amma sai ɗariƙa sai su ringa mutanen su ce wai abin da zai haɗa muridi da shehi matsala shine shehi wani abu ka ce lima. Kaga mutum da azumi ya zo da gurasa da yamma yana ci, wai ce ma wai a maka ya sha ruwa. Mu ba ruwanmu da amma ka sha ruwa, dole a nan ka ci gaba da azumi. Wani ma yana kai ce sun sha ruwa tare da mala'iku. To waye ce an wajabta mala'iku azumi? Mu Allah ya ce kutiba alaikum siyam. To da haka da Allah ya saukar da wannan ruwan, Annabi Musa ya wannan tambayar, sai Allah ya ce mai, ya Musa, wannan bawa na ne, lokacin da yake saba min na rufa mai asiri, balle lokacin da ya zo kuma ya tuba zuwa gare ni, a wannan lokacin ne ya fi dacewa da ya rufa masa asiri. Muna gane da haka ɗan adam yana da kima, yana da daraja. Kar ka yadda ya zama kai burinka kawai sai ka tozartar da ɗan adam a cikin rayuwarka. Allah ta'ala shirya da mu. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Na'am, Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci Dukiyarku a tsakaninku ta hanyar da ba ta gaskiya ba. Wa tudlu biha ila al-hukami, ay wala tudlu biha ila al-hukami, kuma kada ku miƙa dukiyarku zuwa ga masu hukunci a matsayin cin hanci. Litakulu fariqan min amwalin nasi, dan ku ci wani ɓangare na dukiyar al'umma, bil ithmi, ta hanyar zunubi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Malamai suka ce wannan tana magana ne akan mutum ya zo yana bin wani bashi ko ya ci dukiyar wani. Idan an nemi ya biya sai ya ƙi biyan wannan, sai ya tafi gurin hukuma ya kai ƙara dan ya zai ba da kuma cin hanci, dan a ce shi ne yake da gaskiya. Kaga a cikin dukiyar ya ɗauka ya bayar da cin hanci, sannan kuma shi ya tafi da wata zai je ya more. Kuma wannan yana faruwa sosai da yawa. Yanzu haka ni ina da case, case ne na miliyan 435, yana hannuna case ɗin. Wani bawan Allah ne, kuɗin wani ɗan canji, ya zo ya karɓi dala a ofis ɗin, dalar ta kai ta miliyan 435. Da ya tashi sai wata dabara, sai je sauri ya kai ƙara EFCC cewa ya ba waɗansu mutane dala amma sun gudu da ita, kuma ba gaskiya ya faɗa ba. Mutane suna irin wannan, sai mutum ya ci kuɗinka kuma sai ya kai ƙara ya ce yana bin waɗansu mutane kuɗi. Burinsa shine a tare ka kai kakka kai shi ƙara, kar ka je ka nemi haƙƙinka. Waɗansu da haka suke yin kuɗi, sai ga rana ɗaya mutum ya samu kuɗi miliyan 500, biliyan 1, kuma ya zo ya ci gaba da rayuwa. To shine Allah ya ce duk wata hanya to kada ba ta gaskiya ba, kada mu ci dukiyar juna da ita, kuma kada mu ɗauki wannan dukiyar mu kai ta gurin hukuma dan mu cinye waɗansu mutane sashin dukiyar su ta hanyar zunubi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Wannan shine tarjama ta wannan ayar. Sauran ƙarin bayani sai idan Allah ya kai mu gobe. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.